Masu kallonmu, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Da Saninka Ake Ƙara Ma Sani. Shiri ne da ke zo muku daga tashar Al'ajabi Online TV. Shiri ne da ke zaƙulo muku labarin ban al'ajabi, ban mamaki da kuma nishaɗantarwa. Yau shirin namu ya jira ne a jihar Akwa Ibom, inda wasu 'yan bindiga suka yi wa wasu mata masu yi ma ƙasa hidima fyaɗe. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin, amma kafin nan ku yi mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. Wannan shine zai baka dama ka kasance da mu a kowane lokaci. Wasu 'yan bindiga sun yi wa wasu 'yan mata masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC fyaɗe a jihar Akwa Ibom. Hakan ya auku ne bayan da 'yan bindiga suka kai hari a wani masauki masu yi wa ƙasa hidimar da ke Oyo, babban birnin jihar. Bayanai sun nuna cewa maharan sun kai hari ne cikin dare da misalin ƙarfe 1 ɗauke da bindigogi, inda suka yi wa matan fyaɗe, sannan suka kwashe masu dukkanin wasu muhimman kayayyaki da suka hada da kuɗi da kwamfutoci da wayoyinsu. A cewar ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya shafa, maharan sun zo ne cikin babura ba tare da ɓata lokaci ba suka shiga aikata abin da ya kawo su. Haka suka bi ƙofa-ƙofa suna fasawa da ƙarfi tare da yi mana barazanan za su harbe mu idan ba mu ba su haɗin kai ba. Wani mazaunin yankin wato Bose ya ce da ya fahimci abin da ke faruwa sai ya hanzarta kiran ofishin 'yan sanda da ke Ikot Akpanabie da ke kusa da su, amma ba su tashi zuwa sai bayan da ɓarayin suka yi abin da suka ga dama ba. Da aka nemi jin ta bakin hukumar 'yan sanda dangane da lamarin, jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandar jihar wato SP Odiko Maccido ya ce ba shi da cikakken bayanin akan abin da ya faru, amma za su bincika domin jin cikakken yadda al'amarin ya kasance.